Ba ni da wani abun da ya fi in ga Yadi tana cikin walwala. Mun yi iya ƙoƙarinmu, Allah ya sani. Akwai abun da muka yi a fili, akwai abun da muka yi a ɓoye, wannan duk Allah ya sani. Kuma muna yi tsakani da Allah. Muna yi kuma don mai girma gwamna, kuma don mu ma kanmu garinmu ne. Yau tun ba mu kai komai ba muna ƙasa, ku ɗin nan kun san mu, muna yawo guju-guju, muka tashi har Allah ya kawo mu war haka. To ba mu da inda za mu waiga ya fi wannan wuri. Ba mu da inda za mu waiga ya fi wannan wuri. Kuma patron ɗin, duk wani matsalar ku nan gaba, in Allah ya sa ku kawo, mu za mu je mu ba da shawara. Mu shawara ne muke zuwa mu bayar. Yanzu kamar kana maganan kwamishina ko a waye. Kwamishina ɗin wannan abu ne wanda ya fi ƙarfin mu. Wani babban appointment. Don shi mai girma shi ma daga wurin yake. Wasu maganan kwamishina sai dai mu ji ya ce wane yake so, mu kuma mu ce shi muke so. Dama haka ne in kana da, haka ake tafiya. Amma su ƙananan appointment, duk wanda ya kamata na ba ku dama, ku kawo mana CV su, ku kawo mana sunakensu. Duk iya taimakon da Allah ya sa za mu yi, mu kuma za mu yi, za mu cuccusa su. Wannan insha Allah za mu yi. Wani taimako daga Yada kuma, daga yau in kuna da shi, ƙofa a buɗe yake. A nan akwai da yawa muna waya da su. In muna gari, dukan kuma za ku iya samun mu. Muna da kaza, kaza, kaza abin da ya kamata na Yadin Gombe. Ba dare ba rana, koyaushe ƙofa a buɗe take. Wannan na gode, na gode da zuwan ku, Allah ya saka. Insha Allah kuma Allah ya ba mu daman ɗaukaka Yadi fiye da yadda take yanzu. Duk taimako da ya kama na Yadi ni ƙofa na a buɗe yake ko dare ko rana, ba time.